Dukkan wata shari'a da ta shafi jam'iyya na ADC, kowace iri ne, to wajibi ne a sadar da waɗannan takardun shari'a zuwa uwar jam'iyya ta ƙasa ta ofishin National Legal Adviser, wato wannan ofishin namu. Hakika lallai an ba da wannan sanarwa na jan kunne. Abubuwa ne da yawa suka faru a baya tun bayan zaɓe, wato primary election da aka yi, wanda muka samu labarin cewa akwai wasu 'yan takarkaru waɗanda sukan haɗa baki da wasu lauyoyi waɗanda suke ɗaukan su shigar da shari'a kuma su ɗau lauya a madadin jam'iyya, kuma ba tare da sanin jam'iyya ba, su kuma shigar da takardu a kotu a madadin jam'iyya ba tare da izinin jam'iyya ba, ko da a ce wannan abin zai wa jam'iyya illa. Shi yasa da aka tattara irin waɗannan cases ɗin da rahotannin, shine aka ce to bari a fidda sanarwa guda ɗaya ta bai ɗaya na jan kunne dukkan wani abu, dukkan wata shari'a da ta shafi jam'iyya na ADC, kowace iri ne, to wajibi ne a sadar da waɗannan takardun shari'a zuwa uwar jam'iyya ta ƙasa ta ofishin National Legal Adviser, wato wannan ofishin namu. Tasirin haka shine kiyaye sake shiga cikin shari'un da ba su da tsari, domin idan aka bar kowa yana yin abin da yake so, ko kuma ana barin wasu sukan yi amfani da sunan jam'iyya su shigar da ƙara ko su yi wani abu, to a ƙarshe zai zo ya shafi ita uwar jam'iyya ne. Ba batun nisa a ciki, tunda shi ya shigar da ƙaran kuma ya zaɓi wanda zai shi mai ƙaran shi ya zaɓi waɗanda ya ƙaran su. To kafin mutum ya shigar ya yi shari'a, ya daman sai ya shirya mata. Ba shirin shigar da ƙaran ba kawai, sai ya ɗau nauyin cewa zai je sadar da waɗanda ya ƙaransu da takardan ƙara kafin ita kanta kotun da za ta saurari ƙaran shi ta samu hurumin sauraron wannan ƙarar. In bai sanar da su ba, to wannan ƙarar tashi za ta samu matsala. Ba batun tauye 'yanci a ciki. Wato akwai hanyoyi da yawa. Idan misali ba zai iya biyan kuɗi ya taso, mutum ya taso ba, zai iya roƙon kotu ta ba da dama a sadar da jam'iyya ko jam'iyya ta hanyar ƙofofin 'yan aike, wato kaman DHL da makamantansu. Kowane dokoki na kotuna, musamman na Federal High Court, ta ba da wannan daman ai. Idan misali ba za ka iya zuwa waje ba, ko akwai dalilin da ba za ka je ka kai sabis waje ba, za ka yi roƙon kotu ta sadar da wani ta hanyar waɗannan ƙofofin, wanda wasu shari'u da yawa da muka karɓa lallai sun yi amfani da waɗannan ƙofofi, kuma takardun kotun ya iso mu. Zai iya turo lauyansa ya kawo, ƙwarai da gaske.